Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau za mu yi ci gaban wancan ɗan uwansa ne. Shi muke kira da possessive pronoun, wancan kuma possessive determinants, ko mu ce possessive adjective, wannan kuma possessive pronoun. Possessive pronouns da muke da su su ne su kuma waɗannan: his, hers, yours, mine, and ours, and theirs, da kuma its. Wannan da wannan ba sa canzawa, iri ɗaya ne da na baya da muka yi, amma kuma already suna modifying na possessive pronoun. Example nan a nan da ake amfani da su, wannan ana amfani da waɗancan a farkon sentence ne ko a tsakiyar sentence, su kuma waɗannan ana amfani da su a ƙarshen sentence ne. Waɗannan suna mallaka wa mutum abu kacokan cewar nashi ne, wancan kuma suna bayani ne akan wani abu da zai biyo baya na wane ne. Su kuma waɗannan kacokan kawai mallakawa mutum shi suke yi, suna mallakawa wannan sunan da suke ɗauka kawai abun. Like example, in sentences kamar shine na aka ce, "There is nothing remain but his." "There is nothing remain but his" means babu wani abu da ya rage sai nasa kaɗai. Babu wani abu da ya rage sai nasa kaɗai. Kun ga ya zo a ƙarshen sentence, his. To shine zo a matsayin possessive adjective. Sai wannan kuma second example shine na hers. Example, you can't go and take hers. You can't go and take hers means ba za ka iya zuwa ka ɗauki nata ba, wato wannan abun da yake wani abu ne nata, mallakinta. You can't go and take hers, ba za ka iya zuwa ka ɗauki nata ba. Sai yours. Yours ita ma ana amfani da ita a ƙarshen sentence a matsayin possessive adjective. Like example, the house is yours. The house is yours means wannan gidan naka ne, gidan naka ne. Sai kuma second example, tunda tana ɗaukar naka ko naku. The houses are yours. The houses are yours. Gidajen naku ne. Gidajen naku ne. Sai mine a matsayin nawa ni kaɗai da nake magana. Let me go and eat mine. Let me go and eat mine. Bari na je na ci nawa, wato wani abu da yake shine nawa, bari na je na ci nawa. Sai ours a matsayin namu, ita ma already possessive adjective. The books, houses and shoes are ours. The books, houses and shoes are ours. Ours means littattafan da gidajen da kuma takalman namu ne. Sai kuma theirs means nasu. All the cities of Nigeria are theirs means all the cities of Nigeria are theirs. Duka biranen Najeriya, biranen da ke cikin Najeriya nasu ne, nasu ne. Sai its. All the body you can see here is its. All the body you can see here is its means duka jikin da zaka gani, zaka iya gani a nan jikinta ne. Duka jikin da kake iya gani a nan jikinta ne. To waɗannan su ne ana amfani da su a ƙarshen sentence ne, waɗancan kuma a farkon sentence ko a ƙarshen sentence. Shine variation ɗin su, bambancin yadda ake amfani da su. Idan baka kalli wannan bidiyon ba, ka je ka kalli na baya, za ka ƙara fahimta. Da fatan mun gama, sai next class.